Littafin Ƙabilarmu kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan an gaggaisa, wani dattijo a cikinsu ya ce, "Mun zo aikan shugaban ƙasa ne, ku taimaka ku ba wa yaron shi auren 'yarku Iraj." Kawu ya ce, "Wani shugaban ƙasa? Kuma wani ɗan nasa? Ba arne ba ne? An taɓa aure tsakanin arne da musulmi?" Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode daga ni naku Ɗan Bello. Ya kalli Amma ya ce, "Wata mu'amala ta taɓa haɗa ku ne da ɗan shugaban ƙasa ne?" Amma ta ce, "Ni dai mutum ɗaya na shina ya taɓa son Iraj Oliver, kuma ganin ba musulmi ba ne ya sa na ce ya haƙura. Ban san ko dan shugaban ƙasa ba ne." Kira ne ya shigo wayan malam, da sauri ya ɗaga, na ga ya ce, "Yes, Mrs. President," sai ya sa wayan a speaker ya miƙa wa kawu. A hankali kawu ya karɓa. Cikin gwarancin Hausa Mr. President ya ce, "Please ku taimaka ma yarona kar ya mutu, I beg you kawu." Kawu ya yi shiru, wai anya ba mafarki yake ba kuwa? Shugaban ƙasa guda yana roƙonsa da raunaniyar muryarsa haka? Magana Mr. President ya ji ya ce, "Na san za ka dinga tunanin ba mu ‘yarka aure, wallahi na yi alkawari zan riƙe ta da kyau, zan kula da ita, ɗana ba zai taɓa wulaƙanta ta ba. Please, yana gadon asibiti, aiki aka masa." Mr. President jin kawu ya shiru ya sa ya ƙara ruɗewa, ya kai wayan setin bakin Oliver. Suka ji a hankali yana faɗin, "Hiraj, Hiraj." Amma idanuwanta suka cicciko da hawaye saboda tausayin Oliver. Kawu da muryan shi ya dashe ya ce, "Mr. President, addininmu ba ɗaya ba ne da naka, ƙabilarmu ba ɗaya ba ne da naka." Mr. President ya ce, "Ɗana ya dawo musulmi, wallahi ya musulunta, ga abokin shi ku tambaye shi ya yi muku bayani." Amir aka miƙa ma wayan. A hankali Amir ya karɓa wayan ya masu Amma bayanin komai. Hakan nan kawu ya ji ya yarda da maganan Amir, amma tana matuƙar tausayin Oliver. Mr. President ya karɓi wayan ya ce, "Please a ba mu maman Yarimar." Amma ta karɓa ta ce, "Madam, ke uwa ce, kin san yadda yaro yake in bai da lafiya. Please ki taimaka ma ɗana, da zaran ya warke za mu dawo Najeriya sai a yi biki da shagali. Amma yanzu ku bari a ɗaura auren a taho da ita." Hawaye ya tsiyayo daga idanuwan Amma. Ta kalli kawu, ya gyaɗa mata kai, ta ce, "Mr. President, mun yarda." A take a wurin babban malami da sauran jama'an ɗakin suka shaida ɗaurin auren Dr. Oliver da Iraj a kan sadaki mafi ƙaranci, inda kawu ya wakilci Iraj, ɗayan malamin ya wakilci Oliver. Dabta ya ce, "Ina amaryan tamu?" Altine ta ce, "Sun je hadda ita da yayarta." Haka suka baro falon, suka bar kawu da jama'an suna zaune ana jiran dawowar Iraj. A hankali Amma ta samu gefe gado ta zauna, ta yi tagumi a hankalinta a tashe. Altine ta dafa ta a hankali ta ce, "Amma kar ki damu, wannan auren haka Allah ya ƙaddaro zai faru, kuma ina ke da kanki kika ce yaron yana son ta sosai. Ki sa a ranki wannan auren auren alkhairi ne wanda za ki alfahari da shi nan gaba." Amma ta yi shiru ta ce, "Ya Iraj za ta yi, yarinyar da take da murnan ta samu scholarship za ta zaɓi university da take so ta shiga. Iraj ta sha faɗa min ba ta son aure yanzu, kwata-kwata ban shirya ta akan aure ba a yanzu. Ba ta san komai game da aure ba, ba ta san komai kula da miji ba, zaman aure, zamantakewa, duk ba ta san wannan ba. Bare auren da yaro kaɗai musulmi, uwa arniya uba arne." Altine ta ce, "Kar ki yi tunanin haka, ki ma ‘yarki fatan alkhairi, abun da take buƙata kenan." Suna zaune duk sun yi shiru. Altine ta fito da sabon pink lace da baƙin takalmi sai baƙin hijab iya ciki, ta ajiye a kan gado. Amma ta bi ta da kallo. Ƙarfe 12 kawu ya shigo ɗakin ya ce, "Har yanzu bata iso ba?" Amma ta ce, "Eh." Kawu ya ce, "Ko dai na je na ɗauko ta ne?" Sallaman Iraj da Firdausi suka ji suka shigo ɗakin. Kawu ya fita ya ce, "Ku yi sauri ku shirya ta fa." Iraj da ta bi su da kallo ta ce, "Amma za mu fita da kawu ne?"
A hankali Amma ta ce, "Eh." Altine ta ja ta ta kai ta bayi, sai da ta bata wasu magunguna ta sha, sannan ta bata wasu ta yi tsarki da su, ta mata wanka da ruwan turare. Duk kunya ta kama ta. Me Altine take mata haka wanka haka nan kamar yarinya? Sai kallon Amma take yi. Kayan aka sa mata, Altine ta yi mata na ubansu kwalliya, ta yi sosai, ta yi mugun kyau. Sannan ta ce, "Zauna da mamanki, za ta yi miki magana." Altine ta ja hannun Firdausi suka bar ɗakin. A hankali Amma ta ce, "Iraj, abu ɗaya zan faɗa miki, ki ma mijinki biyayya. Yanzu ana jiran ki, kuma kin san babu kyau shanya mutane, amma in kuka kai can zan kira ki, zan yi miki bayanin komai da komai. Kin ji, my baby?" Idonta ya ciko da hawaye ta ce, "Amma aure kuma, waye na aura?" Amma za ta yi magana kawu ya shigo ya ce, "Yawwa, mu tafi ko?" Iraj ta fashe da kuka ta ce, "Waye na aura?" Amma ta ce, "Ke ce, ke share hawayenki, za mu yi magana in kin kai. Ki ma mijinki biyayya." Da sauri Altine ta fito da ƙaramin trolley ta ba Iraj ta ce, "Abubuwan na ciki, ki dinga sha kullum, magani ne, kin ji ko?" Ta ce, "To." Tana kuka sosai tana kallon Amma da idanuwanta ya ciko da hawaye sosai. Waje suka fita, kawu ya sa ta a mota. Shi ma ya shigo ya zauna, sauran jama'an suka shiga suka ja motan sai airport. Amma ta fashe da kuka tana, "Allah tsare ki, my baby." Iraj kuka sosai take a mota, kawu na lallashinta. Suna kaiwa airport ɗin Kaduna, already jirgi na musamman na jiranta. Gabaki ɗaya kanta a doɗe yake, ta kasa gane komai. Kawu har gaban jirgin ya kai ta. Ta kankame shi tana hawaye, "Kawu, ina za ku kai ni?" Ya ce, "Paris, ki kula da mijinki, bai da lafiya." Wata mata ne ta sauko daga jirgin, ta duka ta gaida Iraj ta ce, "You are welcome, ma. Aikina shine kula da ke da bukatanki har mu kai Paris, mu shiga ciki." Sai da kawu yayi kamar zai dake ta sannan ta wuce. Matar ta karɓi trolley hannunta ta riƙe hannun Iraj da ke kuka kamar ranta zai fita. Suka shiga jirgi a gaban kawu da sauran jama'a, jirgin ya ɗaga sai Paris. Iraj ta yi kuka har bacci ya yi gaba da ita, alamun ta yi bacci. A hankali ta ji ana buɗe idonta. Ta ga matan na ta mata murmushi ta ce, "Kin daɗe kina bacci ma, har mun iso." Ta miƙa ma Iraj wasu kayan sanyi masu fitinannen kyau, riga iya gwiwa da wando riga pink da baƙi, wando complete baƙi, ta ce, "Je ki sa wannan don akwai sanyi a garin." Iraj ta shiga inda matan ta nuna mata, ta canza kaya, ta ƙara mai da hijab ɗinta, ta fito. Matar ta yi mata makeup, ta yi kyau sosai, ta ce, "We are ready to go." Kama hannun Iraj ta yi, wani soja ya zo ya ɗau trolley ɗin, wani babban jet ke jiran su. Iraj jin waje ya yi sanyi ya sa ta ƙanƙame jikin matan. Sojoji suka buɗe mata mota suka shiga, sannan aka ja su. Wani babban wuri ta gani, ginin gabaki ɗaya glass ne mai kama da madubi. A can wani ɓangare ta ga an sa SC Magic Specialist Hospital. Faka motar suka yi, aka buɗe musu suka fito. Sojoji huɗu a gabansu, huɗu a bayansu, suna tsakiya. Ƙanƙame matan ta yi ta fara kuka sosai tana, "Ina za ku kai ni?" Elevator ta ga sun shiga, soja ya danna 17 button, kawai ta ga abun ya yi sama da su. Ihu ta yi ta riƙe mata tana kuka, matan ta riƙe ta tana lallashinta, sai da suka kai sannan suka fito. Wani ɗaki ta gani sojoji guda 20 a gaban ɗakin suna tsaye ƙyam kamar ba sa motsi. Ɗakin suka dosa, ƙara ƙanƙame matan ta yi tana kuka, "Me za a yi min? Me za a yi min? Wallahi ni ban taɓa yi ma sojoji rashin kunya ba." A hankali ta ga wani soja ya buɗe musu ƙofa ɗakin. Matar a daidai nan ta tsaya ta ce, "Ma, a nan aikina ya ƙare." Kullo ƙofan aka yi, Iraj ta fashe da kuka tana bubbuga ƙofan, "Ku buɗe ni." A hankali ta ji an ce, "Hiraj."
Juyowa ta da sauri jin an ambaci sunanta. Idanuwanta ne suka sauka akan Dr. Oliver da ke kwance kan wani makeken gado. An lulluɓe duk jikinsa da bargo. Hannun shi an yi fixing drip. Idanuwansa a rufe. Kama bakinta ta yi jin wani irin kuka ya taso mata. Ƙarasawa ta yi gaban gadon. Ta tsaya tana kallon shi. Ya rame sosai, kuka ta fashe da shi. Ta zauna kan kujeran gaban gadon. Ta kifa kanta tana kuka. Wani irin tausayin shi ta ji yana shiganta. Buɗe ƙofa ta ji an yi, da sauri ta share hawayenta. Ta juya tana kallon mutane biyun da ta gansu sun shigo. Babban ya yi kama da Oliver sosai. Ɗayan kuma ta gansa Ustaz ne. Mr. President da murmushi ya ce, "Welcome my daughter in law." Sauke kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Ina wuni, Mr. President?" Ya ce, "Ki daina jin kunyata, I'm your dad." Amir ya ƙaraso ya ajiye abun da ke hannunsa a gabanta ya ce, "Sannu da zuwa." Kallonsa ta yi da sauri jin ya mata Hausa. Mr. President ya ce, "Bari mu tafi tunda kin ƙi sakewa, ma yi hira gobe, yanzu ki yi bacci, na san kin gaji." Ira ta girgiza kai, ƙarasowa ya yi gaban gadon ya ma Oliver kiss a goshi ya ce, "Good night, son, and wake up soon, your wife is here." Ya juya yana ma Iraj murmushi. Mr. President ya fara fita, Amir ya juya zai fita. Cikin muryan kuka ta ce, "Me nake yi a nan? Me ya kawo ni nan wajen wannan arnan?" Amir juyowa ya yi ya kalle ta ya ce, "Wurin mijinki kika zo, ki kula da shi, ba ki ga bai da lafiya ba ne? Kuma ya musulunta tun ba yau ba." Da sauri Iraj ta kalle ya gyaɗa mata kai. Wani kuka ta ƙara fashewa da shi. "To wane ne mijin nawa ni?" Murmushi Amir yayi ya ce, "Ba ga mijinki kusa da ke ba?" Ta juya ta kalli Oliver da sauri cike da mamaki. Amir ya buɗe ƙofa zai fita ya ce, "Ki ci abinci, na san akwai ki ci abinci, sannan akwai dadduma da Alkur'ani da kayan sawa a nan in case in kina buƙatan su." Ya fita ya jawo musu ƙofa ya kulle. Wannan kenan. Kallon Oliver take tana kuka. A hankali ta ce, "Yanzu sai da ka aure ni?" Ko zuciyata ta ce ko zuciyarta ta ce, "Ba ke kika ce sai ya musulunta za ki aure sa ba?" A tsiwace ta ce, "To ni na ce ma ina son ka ne?" Kuka ta ci gaba da yi tana kallon fuskan shi yadda ya rame yana sauke numfashi. A hankali tausayi ya bata sosai. Haka ta ci kuka ta fara bacci a kujeran. Tashi ta yi tana gyangyaɗi. Can ƙarshen gado ta je ta kwanta. Ta ƙanƙame jikinta saboda sanyi da take ji. A haka bacci ya gaba da ita. Ƙarfe 5 daidai ta tashi ta kalli Oliver. Ta ga har yanzu yadda ta bar sa haka yake. Sauka ta yi daga kan gadon, wani ƙofa ta gani, budewa ta yi ta ga bayi ne. Wanka ta yi tana rawan sanyi, ta yi alwala ta fito cikin kayan da Amir ya ajiye mata. Ta ɗauko wata haɗaɗɗiyar doguwar riga golden brown. Sashi ta yi da sauri tana kallon fuskan Oliver. Ta ɗau babbar rigar sanyi ta sa, sannan ta yi sallolinta da ke kanta har da na jiya da bacci ya ɗauke ta. Bayan ta gama ta ɗau Alkur'ani mai girma ta fara karantawa. Jin an buɗe ƙofar ya sa ta juya, wata mata ta gani, baƙa ce kyakkyawa sai dai ta ɗan manyanta. Tana sanye da kayan sanyi. Ta ɗaura fuska tana kallon Iran da ke kallonta. Matan cikin faɗa ta ce, "Are you Hiraj?" Hiraj ta miƙe da sauri tana girgiza mata kai alamun eh. Wani kyakkyawan mari ta mata. Ta ɗauke ta da shi. Hiraj ta riƙe kuncinta tana kuka. "Me na miki?" Matan ta ce, "Oho, baki san mana kika min ba." Wani marin ta ƙara kai ma Iraj. "Ke kika sa ɗana ya koma musulmi." Ta shaƙe Iraj tana huci. Iraj ta fara ƙoƙarin mutuwa. Buɗe ƙofa suka ji an yi. Mr. President ne ya shigo da sauri ya ce, "Sake ta." Ta ƙi sakin Iraj. Wani kyakkyawan mari ya ɗauke ta da shi. Da sauri ta saki Iraj. Iraj ta koma kusa da Oliver tana kuka sosai. Ta rirriƙe shi. Mr. President ya kalli matar cikin fushi ya ce, "Har an kama yaronki baki zo kin duba shi ba."
Mr. President ne ya shigo da sauri ya ce, "Sake ta." Ta ƙi sakin Iraj. Wani kyakkyawan mari ya sauke mata. Da sauri ta saki Iraj. Iraj ta koma kusa da Oliver. Tana kuka sosai ta rirriƙe shi. Mr. President ya kalli matar cikin fushi ya ce, "Har a kama yaronki baki zo kin duba sa ba. Sai yanzu da kika ji matar shi ta zo, shi ne kika zo ki kashe ta ko? Dama tun da na shiga bedroom ɗinki na ga ba kya nan, na zargin kina nan a nan. Ba kin ce ba ɗanki ba ne? To me ya haɗa ki da matarsa? Wallahi in har na ƙara ganin ki a ɗakin nan sai na saɓa miki. Wuce ki fita." Duk maganar da ya mata cikin yaren su ya yi. Da sauri ta fita tana ma Iraj wani irin kallo. Mr. President ya matsa kusa da Iraj, hannunsa ya sa ya share mata hawaye ya ce, "My daughter is okay. Ba za ta ƙara shiga huruminki ba. I will always protect you." Iraj ta girgiza mata kai tana kuka. Ya ce, "No, no, no." "To ai ba na son kina kuka. Share hawayenki." Da sauri ta share. Ya ce, "Good. Faɗa min me kike so, don ba na son ganin ki cikin damuwa. In son ya tashi ba zai ji daɗi ba. Tell me me kike so." A hankali ta ce, "I want to talk to my mom." Mr. President ya ce, "Okay, an jima zan taho miki da waya sai ki yi magana da ita ko?" To, ta girgiza masa kai ya wuce abunsa. Wannan kenan. Gefen ƙarfe 10n safe tana zaune kan kujerar gaban gadon. Ta yi shiru ta ji an buɗe ƙofa. Dokta da Mr. President da Amir suka shigo duba Oliver. Ya shiga ya yi. Bayan wasu lokuta dokta ya ce ma Mr. President, "Your son is fit kuma yana da good skin. Inda aka mai ɗinkin har ya haɗe." Mr. President ya ce, "What a miracle, thanks doctor once again." Doctor ya kalli Iraj da ke bin su da kallo ya ce, "Welcome your madam. Don't worry, your husband ya ji sauƙi, farfaɗowa kawai ya rage ya yi. Just be careful, ya kusa tashi." Ta dukar da kanta ƙasa. Dokta ya fita. Mr. President ya miƙa mata wani jaka. A hankali ta sa hannu ta karɓa ta ce, "Thanks you." Ya ɗan yi dariya, bai san me yasa take jin kunyan shi ba. Goshin Oliver ya shafa sannan ya juya ya fita. Amir ma haka, don baya son ta mai wani tambaya. Waya ce ta gani haɗaɗɗiya sabuwa fil, iPhone ta gani na golden. Lamban Amma ta sa ta kira ta. Sun daɗe suna hira. Amma ta warware mata komai da komai sannan ta ƙara da jaddada mata ta dinga shan magani da Altine ta bata da kuma yi ma mijinta biyayya in ya warke. Ta ce to. Ta kashe wayan ta buɗe jakan magani birgib haka ta ɗauka tana sha da madara, wani da daɗi wani kuma akasin haka. Wannan kenan. Kwanan Iraj 5 a asibiti, duk ta rame don ko kaɗan ba ta jin daɗin garin. Don ma tana waya da Amma kullum da take kwantar mata da hankali. Kullum Mr. President da Amir suna zuwa taya ta hira. Mr. President babu abun da baya sai mata na ciye-ciye, amma duk da haka ba ta iya sha. Idanuwanta sun kumbura sun yi zuru-zuru kam har ita kanta ta gaji da yin kuka. Kullum sai ta tofa ma Oliver addu'a kamar yadda Amma ta koya mata. Yau ne ta kama rananta na shida a garin. Misalin ƙarfe 4 na rana tana sanye cikin riga da wando na sanyi red sun mata kyau, ta sa ɗan kunne red, ta kama gashinta shi ma da red ribbon, sai ƙamshin turare take wanda ta gani a cikin maganin da Altine ta haɗo mata. Ta cire hijab saboda ta ga suna yin knocking kafin ta shigo. Tana zaune a gaban gadon tana kallon Oliver. Hawaye ya zubo mata, ta share da sauri. Kama hannun shi ta yi ta riƙe ta ce, "Please ka tashi ka kai ni wurin ammana. Na gaji da garin nan." Ta fashe da kuka, hawaye na ta zuba a tafin hannun Oliver. Sakin hannunta ya yi, ta kifa kanta a kan gadon tana kuka. A hankali hannunsa ya fara motsi, zuciyar shi ta fara aiki, bakin shi ya fara rawa yana ƙoƙarin magana, yayin da Iraj ke kuka sosai tana Ni ka tashi, ba na son garin nan, please doctor. Muryanta ya ji da kunnuwan shi yana shiga kunnensa suna, oh sorry. Muryanta ya ji da kukanta na shiga kunnensa suna yawo a duka sassan jikinsa. A hankali ya buɗe idonsa har suka buɗe suka washe. Juyowa da kanshi yayi ya ga Iraj ta kifa kanta a gadon tana kuka. Gashinta ya barbazu a gadon. A hankali yake ɗaga hannunsa. Ɗaura hannunsa ya yi a kan nata. Murya can ƙasa ya ce, "My baby doll." Da sauri Iraj ta ɗago kanta. Miƙewa tsaye ta yi. Ta ja baya. Goge hannunta ta yi. Goge idonta ta yi. Ta ga tabbas Dr. Oliver ne ke kallonta yana mata murmushi. Buɗe hannayen shi ya yi ya kalle ta. A hankali ya ce, "Give me a one hug." Riƙe bakinta ta yi, hawaye na zuba tare da wani tattausan murmushi. Tana yi a hankali take ta ɗaga masa kafaɗa sai da ta kai bakin gado. Muryanta na can yana rawa. Dr. Oliver ya girgiza mata kai yayi ya ƙara ware mata hannu ya ce, "Come to me, my lovely." Tsayawa ta yi don ba za ta iya ba. Hannunsa ya sa ya fisgo ta, ta faɗa ƙirjinsa ya ƙanƙame ta sosai. Wani daɗaɗan ƙamshi ya ji yana tashi daga jikinta. Da sauri ya fara laluban bakinta. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan ba zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma ga namba na kamar haka ga mai buƙatar littafi na 070 36 08 01 30. Na gode.